A zangon FM.
Mita 3.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar kamfanin mai na ƙasa ya ɗora alhakin matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta yanzu kan wasu gine-gine da ake yi. Gwamnatin tarayya ta fara saka kyamarorin tsaro a dukkanin taragun jiragen ƙasar da ke zirga-zirga daga Abuja zuwa Kaduna. Bola Tinubu ya musanta raɗe-raɗin cewar zai mayar da Lagos babban birnin tarayyar ƙasar na idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Da ƙetare kuwa, China ta ɗauki matakan murƙushe ma zanga-zangar nuna adawa da matakan yaƙi da corona a ƙasar. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba ta bawa ranar samu, daidai kenan da 10 ko kuma 30 kenan ga watan Nuwamba na shekara 2022 miladiya. 6 kenan ga watan Jumada Ula na shekara 1444 bayan hijira. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa ya magantu kan matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta yanzu haka a faɗin ƙasar nan. Kamfanin ya ɗora alhakin matsalar ƙarancin man da ake samu a Legas da Abuja akan wasu ayyuka na gine-gine da ake gudanarwa. Mataimakin shugaban kamfanin mai kula da sashen haƙo albarkatun mai ta ƙarƙashin ruwa, Adeyemi Adetunji, shine ya bayyana hakan lokacin da yake amsa ta manema labarai jiya a birnin tarayya Abuja. Ya alakanta ayyukan wasu gine-gine da ake yi a kusa da yankin Apapa da ke birnin Eko a matsayin kalubalen da wasu rumbunan ajiyar mai a jihar ke fuskanta, a yayin da ita ma Abuja matsalar ta shafe ta. To sai dai Mr Adeyemi ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewar nan ba da jimawa ba komai zai koma kamar yadda aka saba.
To biyo bayan sauyin lokacin da za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, a yanzu haka gwamnatin tarayya ta fara saka kyamarar tsaro a dukkanin tarago da ke cikin jiragen ƙasar. Hakan dai yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan da ministan sufuri Ma'azu Sambo ya ba da sanarwar ɗage lokacin da za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasar. A jiya ne 'yan kwangila da aka baiwa aikin suka fara saka kyamarar tsaro a tashar jirgin ƙasa ta Iri da ke Abuja. Kakakin hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya, Mahmud Yakubu, ya ƙi cewa ta kan matakin lokacin da aka nemi jin ta bakinsa.
Gwamnatin jihar Kano ta alakanta karuwar afkuwar haɗura akan manyan titunan cikin birnin Kano da masu tuka baburin adaidaita sahu ke haddasawa a matsayin dalilin da ya sa ta ɗauki matakin hana tuka baburin a wuraren. Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, Baffa Babba Dan Agundi, shine bayan hakan ga manema labarai a ranar Talata. Hanyoyin da matakin zai fara shafa sun haɗa da titin zuwa Hadejia daga shataletalen Mundabawa da Tal'udu zuwa kan titin Gwarzo. Sai kuma Dan Agundi ya bayyana cewa dokar bata shafi babura masu kafa uku da ke da launin kore waɗanda suka ɗauko kayayyaki daga kasuwar 'Yan Kaba ba. Bugu da ƙari, ya ce gwamnatin jihar Kano ta tanadi motocin safa-safa domin sauƙaƙa wahalar da jama'a ka iya fuskanta.
Wannan hukunci an ɗauke shi saboda irin hatsarurruka da ake samu na ababen hawan Adaidaita Sahu akan wannan hanyoyi. Kusan kullum ne sai an rasa rayuka da dukiya. Gwamnati ta yi samar da manyan motoci da tasi-tasi wanda za su bi don ɗaukar al'umma a wannan hanya maimakon baburan Adaidaita Sahu. Haka kuma sauran manyan hanyoyi wanda suka haɗar da Katsina Road, Zaria Road, a Maiduguri Road da sauran manyan hanyoyi, su ma za a hana bi da zarar gwamnati ta samar da ababen hawa wanda za su ci gaba da ɗaukar al'umma wanda ba su da ababen hawan don sauƙaƙa musu harkar sufuri.
To daga Kanan bara mu tsallaka zuwa Katsinan Dikko, inda rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani mutum ɗan shekara 53 a duniya wanda ya kware wajen kera wa 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka sulke, sannan kuma yake yi masa addu'a domin kaucewa kamun jami'an tsaro. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, shine ya bayyana wa manema labarai haka ranar Talata. Ya ce wanda ake zargin an kama shi ne a ranar 26 ga watan da muke ciki.
Bayan samun bayanan sirri. Ya kara da cewa mutumin yana kera silke da bindiga ba ta hudawa ta da sayar da shi ga 'yan fashin daji da sauran miyagu masu aikata laifuka a jihohin Katsina da Kaduna da kuma Zamfara akan kuɗi naira 60,000. Kazalika, mutumin ya tabbatar da cewa yana aikata laifin a lokacin da jami'an 'yan sanda ke masa tambayoyi, inda za a gurfanar da shi gaban kotu da zarar an kammala bincike.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa makaman da ake amfani da su a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine sun fara kwararowa yankin ƙasashen Afirka, musamman ma yankin tafkin Chadi. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin taron shugabannin ƙasashen yankin tafkin Chadi karo na 16 da aka yi a birnin tarayya Abuja. Buhari, wanda shine shugaban taron, ya ce lamarin wanda ya ƙara ta'azzara karuwar bazuwar ƙanana da kuma manyan makamai na buƙatar sake inganta tsaron da ake da su kan iyakokin ƙasashe. Ya ƙara da cewa yaƙin ƙasashen Rasha da Ukraine da sauran wasu ƙasashe da ke fama da rikici a yankin Sahel na yammacin Afirka na ƙara taimakawa ƙungiyar mayakanta da ƙayar baya wajen samun wurin zama a yankin tafkin Chadi.
To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya musanta raɗe-raɗen da ake yi na cewar zai mayar da jihar Lagos babban birnin tarayyar ƙasar nan a maimakon Abuja idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Ta cikin wata sanarwa da majalisar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ta jam'iyyar APC ta fitar, ta ta jita tare da yin Allah wadai da 'yan hamayya kan salon su na ɓata suna a lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma taɓa muhibbar ɗan takarar suna shugaban ƙasa. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai da wayar da kai na majalisar yaƙin neman zaɓen Bayo Onanuga ya ci Tinubu ba shi da irin wannan shiri kuma ba zai duk wani abu da ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa ba.
Ana cikin zaman fargaba a jam'iyyar PDP reshen jihar Rivers kan ɗan takarar shugaban ƙasa da gwamnan jihar Nyesom Wike zai nuna goyon bayansa a kai yayin zaɓe mai zuwa. A jiya ne gwamnan ya buƙaci ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar PDP da ke jihar da su tabbatar sun zaɓi ɗan takarar gwamna da 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar PDP da suka fito daga jihar. To sai dai kuma ya buƙaci da su ɗan tsahirta masa domin jin wanda za su goyi baya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Da yake jawabi a yayin buɗe wata hanya wadda ta tashi daga Ogbodo zuwa Iguruta, Gwamna Wike ya ce har yanzu yana kan tattaunawa game da wanda zai zaɓa a matsayin shugaban ƙasa.
To shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP Peter Obi ya bayyana kaɗuwarsa game da mutuwar shugabar matan jam'iyya a mazaɓar Ken a mazaɓar Ƙaura da ke jihar Kaduna mai suna uwar gida Victoria Chintex. 'Yan bindiga ne suka yi mata kisan gilla bayan sun kutsa kai cikin gidanta ranar Litinin, sannan kuma suka harbi mai gidanta wanda yanzu haka yana karɓar magani a asibiti. Peter Obi ya yi amfani da shafukansa na sada zumunta wajen bayyana alhininsa game da al'amarin, inda ya bayyana rashin uwar gida Chintex a matsayin babban rashi ga iyalanta da kuma jam'iyyar baki ɗaya.
A nan kuma, tsohon ministan tamada karafa a jamhuriya ta biyu Paul Unongo ya mutu. Marigayin ɗan asalin Jato Aka da ke ƙaramar hukumar Kwande a jihar Benue ya mutu a ranar Talata a birnin Jos yana da shekara 87 a duniya, kamar yadda wata majiya daga iyalansa ta bayyana.
To ƙarfe 6 da mintuna 8 a Bagwai da ke nan jihar Kano, haka abu yake a Sankara da ke jihar Jigawa. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Mai kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
To barka da dawowa daga sashin talla, kuma labaran da yana zuwa muku ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da sharhi kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1.
Daga ƙetare kuwa, manyan hukumomin tsaron ƙasar sun yi kira da ɗauki matakan daƙile masu nuna bore bayan wata zanga-zanga ya taɓarke domin nuna adawa da matakan yaƙi da annobar corona a biranen ƙasar a ƙarshen makon jiya. Da alama dai yawan jami'an 'yan sanda da aka jibge a manyan biranen ƙasar, ciki har da Beijing da kuma Shanghai, ya kawo ƙarshen zanga-zangar da aka ranakun Litinin da kuma Talata. Jami'an 'yan sanda sun mamaye wuraren zanga-zangar da babu kowa a yanzu, inda wasu ma zanga-zangar suka ce 'yan sanda sun tuntuɓe su domin neman bayanin inda suke. A zaka jami'an kiwon lafiyar ƙasar sun ce ya kamata a gaggauta saka dokar kulle yayin da ake yawan samun masu harbuwa da cutar sarƙewar numfashi ta corona.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu jiragen ƙasashen waje da ke zaman kansu kuma masu rajista sun kai karar gwamnatin tarayya gaban kotu domin daƙile duk wani yunkuri na hana su zirga-zirga a saboda rashin biyan kuɗin haraji da hukumar hana basa kauri ta ƙasa ke karɓa daga hannunsu. Idan ba a manta ba, a watan Nuwambar bara ne gwamnatin tarayya ta amincewa hukumar hana fasakauri ta ƙasa ta riƙe wasu jirage 91 mallakin waɗansu hamshakai a ƙasar nan a saboda rashin biyan haraji da ya haura naira biliyan 30. Kuma a 'yan watannin da suka gabata hukumar ta kwastam ta fara yunkurin aiwatar da matakin. Wannan ta sa 'yan ƙasashen waje masu jirage da ke zaman kansu har 17 garzayawa gaban kotu domin hana gwamnati ɗaukar irin wannan matakai a kansu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Marcus Rashford ya taka rawar gani a wasan da ƙasarsa Ingila ta doke Wales da ci 3-0 ranar Talata, wanda hakan ya sa take kan gaba rukunin ba a ci gaba da buga gasar cin kofin duniya. A halin yanzu Ingila za ta kece ne da ƙasar Senegal, wadda baya ta doke ƙasar Ecuador da ci 2-1 a wasan da za su yi ranar Lahadi mai zuwa. Kazalika ita ma ƙasar Netherlands ta zama ta ɗaya a rukunin A bayan ta ci Qatar mai masaukin baki 2-0. A ƙarshe ƙasar Amurka ta yi nasara wasan da suka da Iran a gasar cin kofin ta duniya. Ga ci gaban labaran na wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗan asalin ƙasar Ingila Marcus Rashford ya samu nasarar jefa ƙwallaye biyu yayin da ƙasar Ingila ta doke ƙasar Wales a wasan ya samu nasarar jefa ƙwallaye guda biyu yayin da ƙasarsa ta Ingila ta doke ƙasar Wales a wasan rukuni-rukuni zagaye na uku na gasar kofin duniya da ke ci gaba da gudana a Qatar. Kafin fara wasan da ya ƙasar Wales na buƙatar samun nasara ko ta halin kaka a wannan wasa, akalla da rinjayen ƙwallaye ƙwaya huɗu domin samun tsallakawa zagaye na 16, tare da burin wasa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka a tashi kunnen doki. Sai dai kuma tuni ƙasar Amurkan ta samu nasara akan ƙasar Iran, ita ma ƙasar Wales ɗin ta rashin nasara, wanda yanzu haka ƙasar Ingila da ta samu nasarar tsallakawa zagaye na 16 za ta kara ne da ƙasar Senegal, wacce ita ma ta tsallaka zagaye na 16 bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador. Dan wasa Kalidou Koulibaly na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine ya samu nasarar ƙara ƙwallo bayan da aka warware ƙwallon da ɗan wasa Ismaila Sa ya jefa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Ecuador. Da ƙarshe kuwa shugaban tawagar Ferrari Mattia Binotto a gasar tseren mota ta Formula 1 an tabbatar da cewa zai bar aikinsa a ƙarshen shekarar nan. Binotto dai mai shekaru 53 ya fara aiki da tawagar Ferrari tun shekarar 1995, kuma da kansa ya rattaba hannun ajiye aiki a tawagar ta Ferrari sakamakon koma bayan da tawagar take samu a baya-bayan nan. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Wudil da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 33, sai kuma Damaturu da ke jihar Yobe da Jos da ke jihar Plateau za su kasance cike ne sanyi kan ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta zai kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Umuahia da ke jihar Abia da Ikeja da ke jihar Lagos za su kasance cike ne gajimare akan ma'aunin Celsius 30 da 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Libreville da ke ƙasar Gabon zai kasance cike ne sanyi akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Bissau da ke ƙasar Gini zai kasance cikin yanayin zafi akan ma'aunin Celsius 32.
To jama'a, iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran barka da asuba, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar kamfanin mai na ƙasa ya ɗora alhakin matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta a yanzu kan wasu gine-gine da ake yi. Gwamnatin tarayya ta fara saka kyamarorin tsaro a dukkanin taragon jiragen ƙasa da ke zirga-zirga daga Abuja zuwa Kaduna. Bola Tinubu ya musanta raɗe-raɗin cewar zai mayar da Legas babban birnin tarayyar ƙasar nan idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Daga ƙetare kuwa, China ta ɗauki matakan murƙushe masu zanga-zangar nuna adawa da matakan yaƙi da corona a ƙasar.
Kara da kiyashi ɗaukar mara sani a madadin Kola Wale Omoni, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.